Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnan jihar Neja ya yi alawadai da sace mutanen da aka yi a Gidan Zana da Fenya da ke gundumar Dekara a ƙaramar hukumar Borgu ta jihar. Jami'an sojojin Najeriya sun kashe wani da ake zargi ɗan bindiga ne tare da kama wasu mutane biyu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a jihar Benue. Mutane bakwai ne suka rasa rayuwarsu a wani mummunan hatsarin mota da ya faru a jihar Niger. Yayin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar Gombe ta janye daga shirin tafiya yajin aikin sai baba ta gani. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Lahadi, 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 23 ga watan Agustan 2026 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin jihar Neja ta yi alawadai da harin da aka kai a wasu yankuna da ke Gidan Zana da Fenya a gundumar Dekara da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar, inda aka sace mutane yayin da suke sallar Juma'a. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kai a jihar, Obed Nuhu, shi ne ya ce rahotannin farko daga hukumomin tsaro sun nuna cewa wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne suka kai harin a ranar Juma'a yayin da ake sallar Juma'a. Rahoton ya ce maharan sun shiga masallacin Fanya a lokacin da mutane suke tsaka da sallar Juma'a, inda suka yi awon gaba da adadin masu yawa na masu ibadar da har yanzu ba a tantance yawansu ba. Gwamna Muhammad Umar Bago ya umarci hukumomin tsaro da abin ya shafa da suka haɗa da jami'an tsaro domin ceto waɗanda aka sace da kuma dawo da zaman lafiya a yankin. Gwamnatin ta ce an tura haɗin gwiwar tawagar jami'an tsaro yankin domin gano waɗanda suka kai harin da kuma gudanar da aikin ceto. Sai dai ba a bayyana cikakken bayanan jami'an da aka tura ba saboda yanayin tsaro. Gwamnatin ta kuma gargaɗi jama'a da su guji yaɗa labaran da ba a tantance ba, musamman kan adadin waɗanda aka sace ko waɗanda suka mutu, domin kada hakan ya ƙara tayar da hankalin jama'a da kawo cikas ga sha'anin tsaro. Gwamna Bago ya tabbatar da cewar tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Neja shi ne daga cikin manyan abubuwan da gwamnatinsa ta sanya a gaba, tare da ƙara haɗin gwiwa da sarakuna da shugabannin gargajiya da hukumomin tsaro wajen tattara bayanan sirri domin daƙile hare-hare. Ya kuma buƙaci mazauna yankin da su kasance cikin taka-tsantsan tare da kai rahoton duk wani bayani mai amfani ga jami'an tsaro domin hana ƙarfin 'yan ta'adda a yankin. A nan kuma ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU reshen jami'ar jihar Gombe sun dakatar da yajin aikin sai baba ta gani wanda suka shirya tafiya sakamakon gaza cika musu buƙatunsu. Ƙungiyar dai ta dakatar da tafiya yajin aikin ne bayan cimma matsaya da wato a wani taron majalisar ƙungiyar da aka gudanar a ranar Juma'a a sakatariyar ASUU da ke cikin jami'ar. A wata sanarwar hukunci da shugaban ASUU Dr. Mustapha Muhammad da sakataren ƙungiyar Dr. Aliyu Shallang suka sanya wa hannu, ƙungiyar ta tattauna kan saƙonnin da aka samu daga gwamnatin jihar Gombe da kuma mahukuntan jami'ar game da buƙatunta na jin daɗin ma'aikata da har yanzu ba a biya ba. Daga cikin matsayar da ƙungiyar ta cimma akwai dakatar da yajin aikin domin baiwa gwamnatin jihar Gombe da mahukuntan jami'ar damar cika alƙawuran da suka ɗauka. Sai dai ƙungiyar ta bayyana cewar dakatarwar ta dogara ne kacokan kan cikakken aiwatar da sabon tsarin albashi da kuma biyan dukkanin basukan da alawus-alawus na haƙƙoƙin ma'aikata zuwa ƙarshen watan Oktobar 2026. ASUU ta gargaɗi gwamnati da mahukuntan jami'ar cewa idan har ba su aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma cikin takardun Hukuma ba kafin wa'adin ya ƙare, ƙungiyar za ta fara cikakken yajin aikin sai baba ta gani ba tare da nuna wani, wato ba tare da ƙara wani lokaci na gargaɗi ba. Kafin dakatar da yajin aikin, ƙungiyar ta kuma yi la'akari da wata wasiƙa daga gwamnan jihar Gombe kan aiwatar da sabon tsarin albashi da kuma yarjejeniyar fahimtar juna da aka rattaɓawa hannu a tsakanin ƙungiyar da mahukuntan jami'ar, wadda ta tanadi yadda za a biya dukkanin basukan da haƙƙoƙin ma'aikatan da suka tara. Bisa wannan matsaya, ana sa ran karatun jami'ar zai ci gaba ba tare da samun tsaiko ba nan take, yayin da ake jiran gwamnati da mahukunta na jami'ar su cika yarjejeniyoyin da suka ɗauka kafin ƙarshen Oktoban 2026. A nan kuma, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya naɗa Sarkin Rano a matsayin Amirul Hajji na shekarar 2027 da ke tafe. An naɗa Ambasada Muhammad Umar a matsayin Amirul Hajji da zai jagoranci tawagar mahajjata a yayin aikin hajjin da ke tafe. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Mustapha Muhammad shi ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar a Kano. Gwamna Yusuf ya ce ya zaɓi Sarkin Rano ne a shekarar da ta gabata an zaɓi Sarkin Gaya Alhaji Dr. Abdulkadir Ibrahim Gaya domin jagorantar tawagar maniyyatan zuwa Saudiyya. Gwamnan ya tabbatar da cewa a aikin hajjin 2027 Sarkin Rano Alhaji Ambasada Muhammad Isa Umaru zai kasance Amirul Hajji na jihar. A cewar sanarwar, Sarkin Rano da masarautar sun gode wa gwamnan bisa wannan karamci da karramawa da ya yi musu. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi? Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuna sauraron sa ne da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Mutane bakwai ne suka rasa rayuwarsu a sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya faru a hanyar Bida zuwa Kutigi ta jihar Neja. Mazauna yankin sun shaidawa jaridar Daily Trust cewar hatsarin ya ritsa da wata mota mai ɗauke da fasinjoji da ke tafiya daga Minna zuwa Mokwa da kuma motar bas ƙirar Sienna da ke zuwa Minna zuwa Legas, wato da ke zuwa Minna bayan ta taso daga Legas. Wani mazaunin yankin mai suna Isa Dako ya ce hatsarin ya faru sakamakon haɗuwar motocin kai tsaye tsakanin garuruwan Lalle da Shabe Kota da ke kan hanyar Bida zuwa Kutigi. Kwamandan sashen hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Neja, Aishatu Sa'adu, wadda ta tabbatar da faruwar lamarin, ta ce mutane bakwai ne suka mutu nan take, yayin da wasu bakwai suka samu raunuka, sannan aka ceto mutane huɗu ba tare da sun samu rauni ba. Ta ce jimillar mutane 18 ne hatsarin ya ritsa da su.
Kuma an kai waɗanda suka samu raunukan da kuma gawarwakin waɗanda suka mutu zuwa babban asibitin Kutigi domin kula da su da kuma gudanar da sauran matakan da suka dace. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna sun tabbatar da kuɓutar da mutane uku da aka yi garkuwa da su bayan musayar wuta da wasu masu garkuwa a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Mansur Hassan ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce an gudanar da aikin a ranar Juma'a kuma aka tarwatsa maɓoyar 'yan bindigan da ke ƙaramar hukumar Maƙarfi. A cewarsa, jami'an sun samu kiran gaggawa bayan da aka ce wasu da ake zargi masu garkuwa ne sun kai hari yankin Gidan Mijin Goggo da ke Durum a ƙaramar hukumar Maƙarfi. Nan da nan kwamishinan 'yan sandan ya tashi tawaga ƙarƙashin jagorancin baturen 'yan sandan yankin domin zuwa wurin. Rahoton ya ce waɗanda ake zargin masu garkuwa da mutane ne suka ga jami'an tsaro sai suka buɗe musu wuta, lamarin da ya jawo musayar wuta. Daga bisani maharan suka tsere zuwa cikin dazuka da ke kewaye da yankin, inda suka gudu ɗauke da raunin harbi a jikinsu. Jami'an tsaron sun binciki wani gida mallakin wani Yakubu Sule, inda suka gano cewa ana amfani da gidan matsayin maɓoyar 'yan bindiga. A cikin gidan kuma jami'an sun samu mutane uku da aka yi garkuwa da su, ciki har da Hamza Gumi, kuma aka ceto su cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma jami'an sun ƙwato babur ƙirar Boxer da ake zargi masu garkuwar na amfani da shi. Rundunar ta ce an mayar da waɗanda aka ceto ga iyalansu yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kama 'yan bindigan da suka tsere. Kwamishinan 'yan sandan ya yaba wa jami'an, inda ya buƙaci al'umma da su dinga ba su bayanan sirri domin daƙile irin wannan hakan. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Whirl Stroke sun kashe wani da ake zargi ɗan bindiga ne tare da kama wasu mutane biyu da ake zargi masu garkuwa ne da wasu wato a wasu samame daban-daban da suka kai a jihar Benue. A cikin wata sanarwa da muƙaddashin jami'in yaɗa labarai Laftanal Ahmad Zubairu ya fitar yau Lahadi, ya ce an gudanar da aikin ne a ranar 19 ga watan Agusta bayan samun sahihan bayanan sirri kan ayyukan wasu masu aikata laifuka a yankin Jotar zuwa Atume da ke ƙaramar hukumar Logo. Zubairu ya ce dakarun sun fara kai farmaki kan wani da ake zargi jagoran 'yan bindiga ne tare da abokansa waɗanda ake zargi suna gudanar da wani shingen binciken haramtacce domin satar mutane a kan hanyar Jotar zuwa Atume a ƙaramar hukumar Ukum. Ya ce dakarun sun yi musayar wuta da mutanen inda suka kashe wani da ake zargi ɗan bindiga ne wanda aka fi sani da Cool Nigga. Sauran 'yan ƙungiyar sun tsere inda suka bar wani babur wanda dakarun suka ƙwato. A wani samamen daban kuwa da aka gudanar a ƙaramar hukumar Logo, dakarun sun kuma kama wasu mutane biyu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a ƙauyen Go. An bayyana waɗanda aka kama da sunayen Tarhile Iyo mai shekaru 44 da Bashima Emmanuel mai shekaru 32. Rahoton ya ce waɗanda ake zargin sun amsa cewa sun yi yunƙurin yin garkuwa da Mrs. Balame Yakwa, mazauniyar ƙauyen Go. Daga cikin kayayyakin da aka ƙwato daga hannunsu akwai bindiga ƙirar gida guda ɗaya, harsashi guda, wayoyin hannu da katin cirar kuɗi na ATM, katin shaidar wato kiran waya. Dakarun sun ce waɗanda aka kama suna hannun sojoji domin ci gaba da bincike. Rundunar ta buƙaci mazauna jihar da su ci gaba da bayar da bayanan sirri domin taimakawa wajen daƙile hare-haren 'yan ta'adda a faɗin jihar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran dare a wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon Mansur Umar, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan zamu kwana cikin ƙoshin lafiya.